Ku danna subscribe kamar haka domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kana sannan ku je ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku akan kari da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, assalamu alaikum. Ga labaran duniya da ɗumi su. Shugaban ƙasar Chad Idris Deby ya mutu. Rahotanni da dama sun ruwaito rundunar sojin ƙasar Chad na cewa shugaban Idris Deby Itno ya rasu. Bayanai sun yi nuni da cewa shugaban ya mutu ne a filin daga inda dakarun ƙasar ke fafatawa da 'yan tawaye, a cewar kamfanin dillancin labarai na AP. Shugaba Deby, wanda ya mulki ƙasar ta tsakiyar Afirka sama da shekaru 30, ya mutu ne a ranar Talata. Babban kwamandan sojojin ƙasar ya sanar a gidan talabijin da rediyo. Wannan sanarwar mai ban mamaki ta zo ne sa'o'i kaɗan bayan da jami'an zaɓen ƙasar suka bayyana Deby a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar na ranar 11 ga watan Afrilu, wanda hakan ya ba shi damar ci gaba da kasancewa kan karagar mulki na ƙarin shekaru 6. A ranar Litinin gangamin yaƙin neman zaɓen sa ya bayyana cewa shugaban zai ziyarci dakarun ƙasar da ke faɗa da 'yan tawaye waɗanda suka tunkari birnin N'Djamena da kan iyakar ƙasar Libya, a cewar Reuters. Dan shekara 68, Deby ya hau kan karagar mulki ne a shekara ta 1990. Yana kuma ɗaya daga cikin shugabannin Afirka da suka daɗe akan karagar mulki. Ya zuwa yanzu ba a san takamaiman yadda shugaban ya mutu ba.